Wannan wata alama ce da take nuna cewa har yanzu lissafin da ake akan Nijar bai ƙare ba. Har yanzu ana nan ana tunanin da ake yi. A lokacin da mukan yi magana mu ambaci Faransa, sai ana sukar mu, ana cewa daga mu har jagoran namu ba mu da abin ambato sai Faransa. Faransa ba ta namu take ba, ita ta manta ma da Nijar, kawai harkokin gabanta suke yi. Yau sai ga bayanai daga bakin shugaban ƙasa gabaki ɗaya na ƙasa. Bayan cika shekara 2 CNSP tana kan kujerar mulki, ɓangare daban-daban na duniya, daga gidan talabijin zuwa gidan rediyo da al'umma, kowa na ta faɗin albarkacin bakinsa. Ciki ko sai aka samu muka yi tsintuwar wannan labarin ko kuma wannan saƙon da shugaban ƙasar Faransa ya saki. Yake cewa shi yau hankalinsa ya tafi ne akan Bazoum Muhammad. Shekara 2 yana tsare ba bisa ƙa'ida ba, bayan juyin mulkin da ya tafiyar da shi, aka cire shi da kan kujerar mulkin shugaban ƙasar Nijar. Kaga kenan idan har shugaban ƙasar Faransa zai ce a yau da muka cika shekara 2 zai faɗi wani abu a cikin albarkacin da kowa ke tofawa na baki, kai ka san ba a banza ba, kai ka san cewa ta ƙasa tana ƙasa. To ƴan uwa, ku gani, har yanzu da sauran rina a kaba. Ga abin da fa ake gaya muku, labarin da su Abdurrahman Tchiani suke baku.
Menene yake faruwa da 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya? Hanya ba shiga ba fita, babu laissez-passer. Idan ka kama hanya ka tafi, jami'an tsaro su kulle ka, kana iya kai shekaru a gidan kaso ba tare da kayi wani laifi ba, kuma hukumar ƙasar Nijar tana gani ba za ta ɗauki mataki ba. An cire tallafi na 'yan gidan kaso waɗanda a da an aka fiddo su ana musu consulat ba tare da sun biya kuɗi ba, sai dai a biya cikin aljihun gwamnati ta ƙasar Nijar. A halin yanzu an dawo da wannan haraji kan 'yan gidan kaso, wanda daga cikin waɗannan 'yan kaso za a samu mai shekara 1, 2, 3, 4 a gidan kaso kame, bai ma san inda 'yan uwan shi yake ba, ina ya samu kuɗin da zai biya wannan takarda, amma an ce dole sai ya biya. An daina fito mana da 'yan kaso ana sa su a jirgi wannan na OIM, jirgin kyauta, a tura su a ƙasa ta Nijar. Babu laissez-passer, mutane da ƙasar su Nijar suna so su koma, amma ba su da izinin komawa sai dole ta jirgi, ga kuma jirgi ya yi tsada. Shin wai hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar sun san abin da yake faruwa a ƙasar Libya ko ba su sani ba? Idan sun san abin da yake faruwa, to ya kamata su dubi Allah a gyara wannan al'amari. Idan ba su san abin da yake faruwa ba, to ambassade ɗin Nijar da take a ƙasar Libya tana buƙatar a bincike ta, a gyara ta, a wanke ta soso da sabulu, saboda tana da datti da dama a cikinta, ya kamata a wanke ta. Wannan kira ne muna yin shi da babban murya zuwa ga hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar, waɗanda kuka zo domin al'umma ta ƙasar Nijar, hukumomi masu adalci. Muna kira da babban murya zuwa ga Président mai girma mai daraja a Président Ya'u Sangare, wanda yake kula da abubuwan da suka shafi d'affaires étrangères. Muna kira da babban murya zuwa gare ka baba, ka duba muna wannan al'amari. Ku kuke da inci da hukunci na ku kawo, ku ɗauke, ku maido, ku ajiye. To ambassade ɗin Nijar a ƙasar Libya tana buƙatar a duba ta. Tana buƙatar a duba ta. Mu 'yan ƙasa na masu son ƙasarmu ta Nijar. A duk duniya, duk inda muka je, muna alfahari da ƙasarmu Nijar saboda uwa ce gare mu. Ba za mu taɓa tafiya wata ƙasa ba mu ɗauki Nijar ƙasa wacce ba ta da daraja. Duk inda muka je a duniya, duk inda muka je a duniya, kuma duk matakin da muka kama muka zama, mu 'yan Nijar ne, muna alfahari da ita. Don haka komai za mu iya mu yi a kan ƙasa uwanmu Nijar. Vive le Niger! Masu buƙata su kalli cikakken wannan bidiyon, yana a cikin YouTube mai suna Al-Amin Ali. Mun yi bayani dogo wanda ya kai minti 6 ko 5 akan wannan maudu'a. Kuma muna buƙatar wannan bidiyon a tura shi zuwa ga hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar. Ku je ku kalli wannan bidiyon cikakken shi. Idan akwai abubuwa da dama waɗanda kuka sani kuna so mu bayyana ma hukumominmu, za ku iya ku tuntuɓe mu, domin wannan saƙo dole sai ya kai ga hukumomin ƙasarmu ta Nijar. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance des États du Sahel, AES, Mali, Niger, Burkina Faso. Mai magana Alamin Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Vive le Niger,